Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa a cikin irin rana ta yau, 17 ga watan Ramadan, shekara ta biyu daga hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin sarki ya afkar da wani yaƙi wanda ya zama shine ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda shine ya bayyana addinin Musulunci ya fito fili da ƙarfinsa, wanda ya shine ya tabbatar da shugabanci na Musulunci ya kama ya tabbata, wanda shine ya tabbatar da cewa kafirci ya kama hanyar gushewa, wanda shine ya tabbatar da cewa dole a yarda da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ƙarfinsu ya kawo. Wannan yaƙi shine yaƙin Badar. An yi shi 17 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tana shekara ta biyu, a ranar Juma'a. Asalin yaƙin, duk da Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi da Alfurqan, bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ba an fita ba ne saboda a gwabza, wa inna ma an fita ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare dukiyar Ƙuraishawa wacce ta taho daga Sham daga kasuwanci. Abu Sufyan bin Harb bin Umayya, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a lokacin yana mushriki, ya tafi da dukiya mai yawa ƙasar Sham don yi kasuwanci irin yadda Ƙuraishawa suka saba. Ya taho hanya, sahabbai suka ji labarin cewa eh, lalle Abu Sufyan ya taho da wannan dukiya. Sai sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi niyyar su je su tara wannan dukiyar su ƙwace ta, kada ta koma cikin garin Makka. Wataƙila wani zai ce, a'a, a tara dukiya, kamar musulmi sun zama masu tara hanya kenan, kamar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ana tara mutane dukiya. Ƙwarai kuwa, an fito don a tara dukiyar, domin duk dukiyar mutanen Makka waɗanda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, ba abin da aka bar musu lokacin da za su yi hijira. Abin da ma idan za ka fita za su ce da kai, to ba za ka fita ba komai sai da rigarka, sai kuma ɗan guzurin da za ka ci abinci, amma duk dukiya ba za ka fita da ita ba. Sannan bayan sahabbai sun fita, duk abin da suka bari a garin Makka sun mallake shi, ya zama ganimar su. Kai, har gidaje suka ringa sayarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gidansu nasu inda aka haife shi na mahaifinsa wani ya ɗauka ya siyar da shi. Lokacin da ya je fatahu Makka, babu inda zai sauka a matsayin gida. Da aka ce mu je gida, ya ce ai wani ya siyar da shi. Haka kuma ya faru. Sai aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a fita aje a tare, domin alalakal an ɗan rage wani abu. Mutanen garin Madina da suke zaune babu wani abu, in suka tara wannan dukiyar sa ɗan samu wani abu. Sannan bugu da ƙari kuma, idan abokin gabanka yana da ƙarfin arziki, to zai fi samun dama ya karya ka, ya sai kayan yaƙi, sannan ya sai waɗanda za su yi ta surutu, sannan kuma ya ta yaɗa farfaganta saboda yana da kuɗi, kuma kowa ma watakila ya zo ya haɗa kai da shi saboda wani ɗan abin duniya. Amma idan ka raunana tattalin arzikinsa, to za ka fi saurin gamawa da shi, domin bai da yadda zai yi motsi. Sannan kuma idan aka ba su dama suna shigewa Madina su je su dawo, a nan za su yi ta ƙarfafa arzikinsu, suna samun kayan makami suna kawowa. Amma yanzu idan ya zama na cewa ita wannan hanyar tana da matsala, to tattalin arzikin wajen neman kasuwancin zai zama ya ɗan tamu tasgaro, ba a fita sosai. Su da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da sahabbansa don su tare ta. Abu Sufyan shugaba ne, shugaba ne na sosai, yana kwaɗayi da kula akan waɗanda dukiyar waɗanda yake wa shugabanci. Ba kawai a matsayinsa na shugaba ba ya tara dukiya ya fita da ita shikenan ya abin da ya ga dama, yana kula da ita.
Lokacin da yake tahowa daga Sham, da ya taho wajen Madina, sai shinshina hanya, sai ya ga cewa hanyar ta canja masa yadda bai santa ba. Akwai wasu abubuwa wanda ba nan ba, sai tunanin cewa watakila to akwai wanda suka fito su tare ni. Sadaka sai aka dakatar da kayan kasuwanci, sai fara bincike da tambaya, kun yi kaza, kun ga kaza, kun ga kaza, kun ga kaza. Bai samu wani labari ba. Yana cikin tafiya sai je tarar da kashin raƙuma da kashin dawaki, sai ya gani. Shikenan sai ya ɗauka, sai ya ɗauki wannan kashin sai ya buɗa. Da ya buɗawa, shikenan sai ce to abin da yake nema ya samu. Daman yana tunanin hanyar bata da kyau, yanzu ya gane cewa lalle mutanen Madina sun fito neman sa. Ya aka ya gane? Da wannan kashin dabbobi. Yana buɗawa a ciki sai ya ga ƙwallon dabino, sai tabbatar da cewa ina ne dabbobinsu suke cin ƙwallon dabino? Mutanen Madina ne, nan ne dabino ya fi yawa. Sai gane cewa mutanen Madina sun zo, ma'ana mutanen manzon Allah sun zo kenan. Sadaka nan da nan sai ya amfani da ƙwarewarsa wajen harkar tsaro da kuma ƙwarewarsa wajen kula da waɗannan kuɗaɗen, sai ya rubuta wato takarda zuwa mutanen Makka: ku yi sauri ku fito ku zo ku kare dukiyarku. Mutanen Makka su kuma takarda tana zuwa musu, sun samu dama. Shikenan, mu za a yi haka, a tsare mu da ƙarfinmu, duk Larabawa tana jin mu, wasu 'yan kaɗan su ringa mana abu na lakuce mana hanci, ba a isa ba, sai mun tafi. Za mu je can, mu je inda suke, mu gama da su, mu ci abinci, mu kiɗa, mu rawa, mu yanka dabbobi, duk Laraba sai ta ji sun ji mu, saboda kada gobe wani ma ya sake zuwa ya tare mana hanya. Fitowar kenan da girman kai da jin isa, suka fito sama da su 1000, suka kamo hanya. Wasu malaman suka ce 900 zuwa 1000, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi bayan haka yake faɗa. Su kuma a nan wajen manzo Allah sallallahu alaihi ya ce su fita, waɗanda suka fita duk gaba ɗaya, domin manzo Allah ce duk wanda dabbarsa take a kusa ya fita, wanda dabbarsa sai ya tafi neman ta kar ya fita. Saboda wanda suka fita 314 zuwa 319 a ruwayar Muslim shine mafi yawa, 14 ko 19 suka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan ɗin nan a tunaninsu sun fita ne saboda su tare dukiya, amma ba haka Allah yake nufi ba. Abu Sufyan, tunda akwai shugabanci, akwai kuma ƙoƙarin yadda za a fitar da wannan abin, sadaka sai ya tsage kama hanya, ya bi wata hanyar daban ta gefen ruwa, sai ya sulale ya tafiyarsa. Yana sulalewa sai ya tura takarda, to ba su kun fito ba, ku yi zaman ku, na tsallake rijiya ta baya, ku yi zaman ku. Suka ce a'a, ai tunda mun yi niyya sai mun je, ba za a sake mana irin wannan abin ba. Haka Allah madaukakin sarki ya hukunta. Manzo Allah sallallahu alaihi tunda wancan ta riga ta shige, kuɗi da aka fita nema ba a samu ba, yanzu gwamza za a yi. Ya nemi shawarar mutanen sahabban da yake tare da shi. Da ya nemi shawarar mutanen Makka, mutanen Makka suka ce aje, babu wani abu. Mikdad ya magana ya ce da manzo sallama, ba za mu ce maka kamar yadda Bani Isra'ila suka faɗa da Musa ba, ka tafi da kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu tafi da mu za mu je mu yaƙi. Manzo Allah ya ce ashiru alayya ilayya ayyuhan nas, ku bani magana, ku bani shawara, ku bani shawara. Sa'ad bin Mu'az ya ce da manzo Allah sallama, kamar mu kake nufi mutanen Madina? Ya ce mun yadda da kai, mun gasgata ka, mun baka alƙawari akan haka, ka sada zumuncin wanda ka so, ka yanke zumuncin wanda ka so, ka ɗeba a cikin dukiyarmu abin da ka so, abin da ka ɗauka ya fi mana alkhairi fi da wanda ka bari. Wallahi da za ka kama hanyar wannan tekun ka kutsa ka shiga cikinsa, wallahi da mun shiga tare da kai. Sadaka ka shiga. Manzo sallama ya ji daɗi, domin a irin yadda aka yi alkawali tsakanin mutanen Madina da manzon Allah, za su ba shi kariya ne a Madina amma ba a waje ba. To amma tunda suka nuna cewa suna tare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi. Yan uwa, saboda lokaci dan yanke kaɗan haka, gobe ma dan taɓa abin da za mu ƙarasa a kai, amma abin da za mu ɗan fahimta a cikinsa shine ku duba kwaɗayin shugabanni akan kare dukiyar al'ummarsu, ku duba kwaɗayin shugabanni akan kare maslahan mutane.
Sannan ku duba imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan wannan addini, wanda ba dan su ba da a yau ba maganar musulunci ake ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya ce da Allah, idan ka halakar da waɗannan mutanen ba za a bauta ma ba a ban ƙasa. Saboda to mu duba wannan mawqifi ne imani da na shugabanci da kuma na imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din, da kuma mawqif na dukiya ita a karan kanta, yadda shari'a take so a kula da ita, a kare ta, wanda saboda ita ba farko aka fito jihadi. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa wannan addini. Allah Maɗaukakin sarki ya isar da shi inda bai je ba. Allah inda yake, Allah ka ƙara masa ƙarfi. Allah duk wanda yake so ya dakusar da shi, Allah ka karya shi. Allah duk wanda yake taimakon wannan addini, Allah ka taimake shi. Allah duk wanda yake taimakon wannan addini, Allah ka taimake shi. Allah duk wanda yake taimakon wannan addini, Allah ka taimake shi. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka yi mana albarka, ka albarkaci iyalinmu. Allah ka sauya halin da muke ciki na kunci zuwa sarari. Allah Maɗaukakin sarki ka albarkaci mu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.